يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وأصلي وأسلم على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهدي واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na mu amsa kiran Allah. Idan ba a manta ba, a darussanmu da suka gabata a cikin wannan shiri mun tattauna ne akan wurare guda 90 wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kira muminai da sunan ya ayyuhal ladhina amanu domin ya musu bayani akan abin da zai amfane su a duniya da lahira. A karatuttukan da suka gabata mun fara daga kira na farko wanda ya zo a cikin Suratul Baqara: ya ayyuhal ladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u walil kafirina azabun alim. Wannan shine wuri na farko wanda mun yi bayani akan manufofin waɗannan kira, da kuma muka ɗaura daga baya akan kira na biyu har zuwa kira na 10, inda insha Allah a yau za mu tashi akan kira na 11 wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mabayinsa muminai domin ya musu ni'ima a rayuwarsu ta duniya ko ta lahira. A yau muna tare da wata aya wacce take ita ce aya da tafi tsawo a Ƙur'ani, wacce ta zo a cikin ƙarshe-ƙarshen Suratu Baƙara, kuma tana daga cikin ayoyi wanda suka sauka a ƙarshe-ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya ita ce aya ta 282 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, wanda da wannan ayan insha Allah za mu ƙarƙare gaba ɗaya kira wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mabayinsa muminai wanda suka zo a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, wanda insha Allah a gaba za mu ɗaura kuma mu ci gaba har inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara mana isa. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin wannan aya: ya ayyuhallazina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. كما يندى gabata, wannan aya ce wacce take ita ce mafi tsawo a cikin Alkur'ani mai girma, kuma ta zo da mafi mahimmancin hukunci daga cikin hukunce-hukuncen addinin Musulunci, shine abin da ya shafi al-ahkamu shar'iyya. Wannan sura, Suratu Baqara, ta ƙunshi da yawa daga cikin hukunce-hukunce wanda wannan yana da alaƙa da inda ta sauka. Ita wannan sura ita ce ta sauka ne a cikin garin Madina, wanda duka mun sani cewa a farkon addinin Musulunci a garin Makka Alkur'ani ya kasance yana sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana mai da hankali kan abin da ya shafi tauhidi da aƙida da bauta ma Allah da kaɗaita shi wurin ibada.
Wannan shine abin da Alkur'ani ya kasance yana bayani a farko-farkon saukan addinin Musulunci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga baya bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, a hankali a hankali kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya fara saukar da hukunce-hukunce wanda wannan sura ta kunshe su. Daga cikin waɗannan hukunce-hukunce, kamar yadda ya zo a cikin wannan sura, Suratul Baqara, a ciki akwai abin da ya shafi bayani akan asalin muminai, wanda da wannan sura, Suratul Baqara, ta fara, ta zo ta yi bayani akan abin da ya shafi munafikai, ta yi gajeren bayani akan abin da ya shafi kafirai, ta ba da labarin Annabi Adam da zaman sha aljanna, da labarin Iblis da abin da ya faru tsakaninsu da Annabi Adam da Hawa, wanda har ya fitar da su daga gidan aljanna. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin Banu Isra'il a lokacin da suka kafirce mu annabawansu, da irin ɗauki ba daɗi da ake tsakaninsu da waɗannan annabawa, har suke kashe wasu daga cikin annabawansu da Allah subhanahu wa ta'ala yake turo musu. Daga nan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin abin da ya shafi wasiya idan mutum zai mutu, ya ba mu labarin abin da ya shafi a ainihin hukuncin giya da hukuncin caca, ya ba mu labarin daga cikin hukunce-hukuncen mata abin da ya shafi saki, ya shafi aure, ya shafi ainihin ƙaurace ma mace idan wani dalili ya kama, ma'ana ila'i kenan, waɗanda suke rantsuwa suna cewa ba za su kusanci matansu ba saboda wani dalili. Waɗannan hukunce-hukunce da abin da ya shafi wani sashi na gado, da abin da ya shafi kasuwanci, da abin da ya shafi riba, da abin da ya shafi gaba ɗaya abubuwan da suke da alaƙa da a ranar tashin alkiyama, wanda a ƙarshen suran Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗan yi bayani akan waɗannan hukunce-hukunce. So a nan wurin muna ƙarshe-ƙarshen suran, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani akan abin da ya shafi kasuwanci, ya yi bayanin abin da aka halatta na kasuwanci da kuma abin da aka haramta na riba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da bamu bayani akan yadda za mu gudanar da wannan kasuwanci kamar yadda yake sha'awan haka, domin ba a kasuwanci sai an yi bashi, dole sai da bashi a cikin kasuwanci. Saboda haka, saboda wannan hikima, Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya gama mana bayani akan abin da ya shafi kasuwanci, sai bayani akan yadda za a yi ta'amuli, yadda za a yi mu'amala da bashi, da kuma yadda mutane guda biyu, da mai bin bashi da wanda ake bi, da shaidu, ya kamata su gudanar da al'amuransu a lokacin da suke bin ainihin a lokacin da alaƙa ta bashi ta haɗa su. Wannan shine a taƙaice abin da wannan aya take magana a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Kuma tana da gaɓoɓi kimanin guda 13, wanda insha Allah za mu tsaya akan kowace gaba mu fito da abubuwan da suke take da alaƙa da shi ta ɓangaren abin da ya shafi hukuncin bashi a addinin Musulunci ko kuma a cikin kasuwanci. A farko Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Idan har kun yi wani alkawari na bashi tsakaninku da junanku, to ku rubuta wannan alkawari da kuka yi, wanda kuka yanke mai lokaci kuma kuka yanke mai a adadi na kuɗi wanda mutum zai biya gwargwadon bashin da ake bin shi na kuɗi ne ko na kaya. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yake cewa faktubu. Wannan shine hukunci na farko wanda ke da alaka da hukuncin bashi, cewa idan bashi ya shiga tsakaninku to ku rubuta shi. Abu na biyu shine wannan sura har wa yau, ko kuma wannan ayan, ta mana bayani akan halaccin yin bashi ko kuma halaccin ɗaukan bashi na abin da ake ce ma bai'us salam da Larabci, ma'ana mutum ya biya kuɗi da damuna a bashi dawa da rani misali, ko kuma ya biya kuɗi da damuna a bashi, ko kuma ya ci bashi da damuna shi kuma ya biya da rani, ya biya da gyaɗa ko da masara ko wani abu makamancin haka. Wannan kasuwanci ne wanda ana yin shi har yanzu a ƙauyuka, kuma ana yin shi har yanzu a cikin al'umma ta Larabawa wanda Alkur'ani ya sauka a matakin farko yana magana da su. Saboda haka wannan assalam bashi ne wanda yake halattacce a cikin addinin Musulunci. Saboda haka da Allah subhanahu wata'ala yake cewa idza tadayantum bidaini ila ajalin musamman faktubuhu wal yaktub bainakum katibun bil adl. A lokacin da ya ce ila ajalin musamman faktubuhu, wannan ya ƙunshi bashi na kuɗi, a rubuta shi, a sa alkawari, a sa hannu, Kuma ya ƙunshi bashi wanda ake yi na kuɗi da kuma tsaba. Idan mutum ya ci bashin kuɗi, bai da kuɗin da zai yi noma, sai ya aro kuɗi da damuna, sai ya ce idan shukan ya fito zan biya, ni kuma da rani a lokacin da ainihin na kwashe amfanin wannan gona zan biya ka da masara ko da shinkafa ko da gyada ko da wani abu makamancin haka. Abu na uku shine Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa wal yaktub bainakum katibun bil adl. Lallai wajibi ne a samu marubuci wanda yake mai adalci a lokacin da za a rubuta wannan gado. Ba sharaɗi ba ne a ɗauko mutum wanda yake ɗan uwa ta ɓangaren shi wanda ake bi bashi ko wanda yake bi. A'a, za a iya ɗauko kowane irin marubuci, kowane mutumi zai iya zuwa ya zama shine mai rubuta wannan bashi da ke tsakanin waɗannan mutane guda biyu, kuma ya kasance mutum ne adili. Abinda ake nufi da adili shine mutumin da galibin manya-manyan yana nisantan galibin zunubai, kuma manya-manyan zunubai wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa musu suna almubiqat ko kuma alkaba'ir. Waɗannan abubuwa mutum yana nisantan su. Irin wannan mutumin shi ake ce ma'adilin mutum. Mutum ne wanda ba a sani da ƙarya ba, saboda ƙarya tana daga cikin munanan laifuka. Mutum ne da ba a sani da kisan kai ba, ko kuma da aikata zina, ko kuma yin shirka ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amma ƙananan zunubai yana yi kamar yadda sauran mutane suke yin ƙananan ƙananan zunubai. Irin waɗannan mutanen su ake ce ma'adilai. To idan aka samu mutum adili, wal yaktub bainakum katibun bil adl. Wala ya'ba katibun. Hukunci na huɗu, wala ya'ba katibun an yaktuba kama allamahu Allah. Idan aka je nemo wanda zai rubuta wannan bashin ko kuma wanda zai zo ya shaida a tsakanin waɗannan mutane guda biyu, to tabbas wajibi ne, umarni ne na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zo ya rubuta musu wannan ƙa'ida da suka yi akan wannan bashi. In dai shine mutumi wanda ya fi cancanta ya rubuta, misali sun haɗa kasuwa ɗaya da shi, ko kuma garin fa, ko kuma shine maƙocin waɗanda suke cin bashin, to lallai shi wajibi ne akan shi idan an gayyace shi akan ya zo ya rubuta wannan ƙa'ida da aka yi akan wannan bashi, ya amsa wannan kiran ya zo ya rubuta. Wala ya'ba katibun kenan an yaktuba kama allamahu Allah. Sai falyaktub wal yumlil alladhi alayhi alhaqqu wal yattaqillaha rabba. Hukunci na biyar shine shi wanda ake bi bashi shine wanda zai faɗi ana bi na kaza da kaza da kaza, mai rubutu yana rubutawa, saboda bayan da za a yi shi mutumin da ake bi bashi ya yi makan shi ƙari, ya ce ana bi na bashi sama da wanda ake bi na. Shi yasa aka ce wal yumlil alladhi alaihi alhaqqu wal yattaqillaha rabba, kuma shi ma ya ji tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala a lokacin da yake maimaita wannan abin da za a rubuta a rubuce tsakanin shi da wanda ke bin shi bashi. Shi kuma wanda ke bi bashi din yana tsaye a daidai lokacin yana kallon me ake rubutawa, shi kuma mai rubutu mai adalci yana rubuta abin da shi wannan wanda ake bi bashi yake yi mai imla'i, ko kuma yake faɗa mai, ko yake mai dictation akan ya rubuta akan cewa ana bin shi wannan bashi, sai ya rubuta. Wannan shine abu na biyar da wannan ayan ta kawo na abin da ya shafi hukunce-hukunce na rubuta bashi. Abu na shida shine wa in kana alladhi alayhi alhaqqu safihan aw da'ifan aw la yastati'u an yumilla huwa falyumlil waliyuhu bil adl. Idan ya zama na cewa shi wannan wanda ake bi bashi mutum ne wanda yake bai da wayo, bai da azanci, ko kuma dolo ne, amma Allah Subhanahu wata'ala ya mai nasibi, ya sa ya shiga kasuwa kuma yana fahimtar abubuwa, kuma har yana iya ɗaukan bashi, to a wannan lokacin idan ya zama na irin waɗannan mutanen ne bai da wayo, za a iya mai wayo, za a iya zaluntan shi, bai da boko ko kuma wani abu makamancin haka, falyumlil waliyuhu bil adl. A lokacin sai a je a ɗauko waliyinsa wanda yake ɗansa ne, ko kuma yaron shagonsa ne, ko kuma wani ɗan uwansa na jini, wanda zai zo ya ce eh lallai ana bin wane, saboda haka a rubuta cewa ana bin wane bashi kaza, kuma insha Allahu zai biya a lokaci kaza. Wannan shine abin da Allah Subhanahu wata'ala ya faɗa. Lallai shi wannan wanda zai faɗi bashin da ake bi, wanda shi ake bi bashi, ta yiwu mutum ne mai mara wayo. Idan mutum ne mai wayo, mai hankali, wanda ya san ya kamata ba za a layance mai komi ba, to yayi imla'i da kanshi, ya faɗi ga abin da ake bi na bashi a rubuta. Idan kuma in kana safihan aw da'ifan, ya kasance mutum ne mara wayo ko kuma da'if, mutum misali makaho ko wani abu makamancin haka, wanda idan da za a rubuta ba zai tabbatar da abin da wannan mutumin yake rubutawa ba gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, to a nan wurin falyumlil waliyuhu bil adl, sai waliyinsa ya zo shi kuma ya imla'i da adalci kamar yadda ake bin shi dan uwan nashi.
Wastashhidu shahidaini min rijalikum. Hukunci na bakwai da wannan aya ta kawo akan abin da ya shafi bashi shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa wastashhidu shahidaini min rijalikum, ku kawo mutum guda biyu wanda za su shaida a cikin ainihin wannan kasuwanci ko wannan bashi da za a ƙulla. To kun ga yanzu a nan akalla kenan idan mun kawo mutum guda biyu shaidu, to akalla kenan muna da kimanin wajen mutum biyar kenan. Na farko wanda ke bi bashi, na biyu wanda ake bi bashi, na uku alkatib wanda ke rubutu, na huɗu da na biyar su ne shaidu guda biyu. Wannan shine akalla mutane wanda za su rubuta bashi ila ajalin musamman. Akalla kenan mutanen da za su halarci wannan rubutu. Zai iya yiwuwa su wuce haka. Misali kamar ya zama na cewa shi wannan wanda ake bukatan ya faɗi kuɗin da ake bin shi a rubuta, ya zama na cewa mutum ne mai rauni wanda ba zai iya bayani ba, to waliyinsa a lokacin sai ya ƙaru. Kaga mun samu mutane guda shida kenan. Shine wastashhidu shahidaini min rijalikum. Duk da hakan za su iya wuce biyar kuma za su iya wuce shida. Ta ina za su wuce shida? Shine wastashhidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulain fa rajulun wa imra'atan. Idan kuma ya zama na cewa babu waɗannan mutane guda biyu wanda za su shaida, to idan an samu namiji guda ɗaya sai a kawo mace guda biyu. Kun ga yanzu mun samu mutane wajen guda bakwai kenan zuwa takwas. Na farko wanda ke bi bashi, na biyu wanda ake bi bashi ko waliyinsa shine na uku, sai alkatib mai rubutun wannan bashi mutum na huɗu kenan. Mutum na biyar da na shida su ne shaidu guda biyu maza. Idan kuma ba a samu maza guda biyu ba, sai ya zama na cewa na biyar shine shaida na farko na maza, na shida da na bakwai su ne matan da za su zo su yi wannan shaida, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Saboda haka idan babu namiji guda biyu sai a kawo namiji guda ɗaya da mace guda biyu, kamar yadda muka sani a ka'idan shari'ar musulunci, lizzakari mithlu hadhil unthayain a wurin gado. To a nan wurin ma haka ne, idan babu maza guda biyu to sai a kawo namiji guda ɗaya da kuma mata guda biyu. A hukunci na takwas da wannan aya ta kunsa shine wala ya'ba shuhada'u idza ma du'u. A lokacin da aka kira waɗannan mutane wanda za su yi shaida, to kada su ce ba za mu yi ba. Wannan kuma yana da alaƙa da lokacin da ake rubuta wannan shaida, kuma yana da alaƙa da lokacin da ake ƙoƙarin biyan wannan bashi. Ta ɓangaren lokacin da ake rubuta wannan shaidan, idan aka kira mutane guda biyu maza, misali maƙota a cikin wannan kasuwan ko kuma 'yan rumfa ɗaya ko kuma abu makamancin haka, aka ce ku zo ku yi shaida, to dole ne su zo su yi wannan shaidan, matuƙar cewa su ne mutanen da suka fi kusa da su yi wannan shaidan ta ɓangaren zamantakewan da ake yi a kasuwa. Saboda haka wala ya aba shuhada idza ma du'u. Haka kuma ta ɓangaren ƙarshen bashi, lokacin da ake ƙoƙarin a biya bashi, idan aka zo aka ce wane da wane ne suka yi shaida, yanzu gashi magana ta lalace, ko kuma a'a gashi yanzu an zo za a biya bashi, to idan aka kira waɗannan shaidu wanda suka yi fashi a mataki, suka yi shahada, suka yi shaida a mataki na farko, to wajibi ne su zo. Kada a zo a yi shaida tare da su lokacin da aka zo kuma cika alkawari, ko kuma lokacin da wata rigima ta taso su ce mu ba mu san da haka ba, ko kuma mu ba ruwanmu, ko kuma su ƙi zuwa wannan wurin. Wannan ba ƙaramin laifi ba ne, ba ƙaramin laifi ba ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa wala ya'ba shuhada'u idza ma du'u. In an kira su an ce ina shaidan nan da kuka zo kai, to wajibi ne su dawo su nuna cewa lallai sun yi kwamitin kansu, sun amsa cewa za su yi wannan shaida. Saboda haka gashi yanzu sun zo kuma za su yi wannan shaidan gwargwadon abin da suka sani, kuma suna masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na tara wanda wannan aya ta kunsa shine wala tas'amu an taktubuhu saghiran aw kabiran. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kada ku kasa, kada ku yi ƙasa a gwiwa wurin rubuta wannan bashi, kasancewan shi kaɗan ko kuma mai yawa. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da shawaran cewa ko da ko bashi kaɗan ne, to lallai lallai a dage a rubuta wannan bashi, saboda halin yau da gobe ba a san me zai faru ba. Saboda haka wajibi ne ko da ko wannan bashin bai da yawa, to ku yi ƙoƙari ku rubuta shi. Wala tasamu an taktubuhu saghiran aw kabiran ila ajlihi, zuwa wannan lokaci da aka yi alkawari za a biya wannan bashin. Wala tasamu an taktubuhu saghiran aw kabiran ila ajalihi dhalikum aqsatu inda Allah Wa aqwamu lishahadati wa adna alla tartabu. Jama'a, insha Allah ga lokaci ya kawo jiki, za mu dakata a nan wurin, za mu dawo mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allahu bayan mun je hutu na rabin lokaci, mu ji abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa mana a cikin wannan sura mai albarka.